ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da wannan safiya ta Lahadi 23 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse a cikin birnin Abuja. A yau insha Allah za mu darasi na 20. In ba a manta ba, karatunmu na jiya mun tike da ƙarshen suratu Taha, da haka yau za mu tashi farkon suratul Anbiya. Suratul Anbiya ita ce sura ta 21 idan mai lissafi ya ɗauko na surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Wahiya 101 aw 12 aya. Ayoyinta 111 ne ko 112. Wa mawdu'uha ra'isi, kuma abin da surar take karantarwa, bayanu anna millatal anbiya'i kullihim millatun wahida, cewa tafarkin annabawa baki ɗayansu tafarki ne guda, addini ne guda. Wa annahum mubtaluna bi anwa'il ibtila, kuma annabawa an jarabce su da nau'uka na jarabawoyi. Fa ya'tani Allahu bi ri'ayatihim fi tilka al-ahwal, amma kuma Allah ya ba su kulawa ta musamman a irin waɗannan lokuta. Kuma sura ce makiya, wa ma'ana wacce aka saukar da ita annabi yana Maka kafin ya hijira ya koma Madina. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة وهم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Bayan bismillah, Allah madaukakin sarki ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Gabanin haka al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadisi na Imam al-Bukhari da sanadi har izuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce Banu Isra'il, ma'ana suratu Bani Isra'il, suratul Isra kenan, wal Kahf da suratul Kahfi, wa Maryam da suratu Maryam, wa Taha da suratu Taha, wal Anbiya da suratul Anbiya, kunna min al itaqil awwal, suna daga surorin farko-farko da suka sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya faɗa wa hunna min taladi, kuma suna daga cikin abubuwan da Abdullahi dan Mas'ud ya ce na haddace su a farin farawa, ma'ana suna daga cikin surorin farko-farko da na fara haddacewa. To Ubangiji madaukakin sarki ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, lalle hisabun mutane ya kusa gare su, ma'ana tashin alkiyama kenan. Domin a tashin alkiyama ne Allah madaukakin sarki zai yi wa mutane hisabi. To da haka wannan hisabi wanda shine lissafin ayyuka kyawawa da kuma munana tare da auna su dan a yi wa kowa sakamako bisa ga adalci, to fa wannan lokaci ya kusa ga mutane. Wahum, amma su mutanen, fi ghaflatin, suna cikin rafkanuwa, muqriduna, suna masu bijirewa. To wannan ayar tana daga cikin ayoyi da suke nuna cewa lallai alkiyama ta kusa. Irin makamantansu suna da yawa a Qur'ani, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, lallai alkiyama ta kusa, Gashi nan har wata ya tsage, wanda wannan tsagewar watar alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, domin tsagewar wata mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi kansa manzo Allah aiko shi alama ce daga cikin alamomin kusantowar tashin alkiyama, domin ya ce bu'istu ana was-sa'atu ka hataini, ni da tashin alkiyama kamar haka aka turo mu, da kaɗan zan riga ta, ita kuma za ta biyo ni nan ba da daɗewa ba. To haka nan a wata ayar Allah ya ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu, al'amarin Allah ya riga ya zo, ku daina neman a gaggauto muku da shi. Al'amarin Allah shi ma ana nufin tashin alkiyama. To malamai suka ce an yi amfani da fi'ili madi madi cikin dukkanin waɗannan kalmomi na waɗannan ayoyi. In an ce fi'ili madi, ma'ana aikin da ya riga ya faru har ya wuce, kamar iqtaraba kaga ya wuce, fi'ili ne madi, kamar ata fi'ili ne madi. To akwai wasu misalan ma da yawa, kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, kaga dukkat fi'ili ne madi, tare da cewa shi kuma abin da ake magana a kai bai riga ya faru ba. To amma me yasa aka yi amfani da fi'ilin da ke nuna kamar ma an yi? Malamai suka ce wannan dan a nuna maka tabbas za a yi, li bayani ta haƙuƙi wuqu'ihi, dan a tabbatar maka da abin da zai faru ya ma riga ya faru, lokaci kawai ake jira. Suka ce kamar a Hausa ne ka ce na baka kaza, kana nufin zan baka, to amma saboda ka gamsar da wanda zaka ba din cewa lallai zaka bashi, sai ma kai amfani da cewa ka ma riga ka bashi, alhalin kuma ko miƙa masa ba kai ba. To da ka dai maganar tashin alkiyama babu shakka akan ta, kamar ma an yi ne, me ake jira? Lokaci. Lokaci shine Allah madaukakin sarki ya ce kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan, tabbas an riga an daka ƙasa daka daka, ma'ana an yi lukui-lukui da ƙasa, babu wani waje mai tudu a cikinta ko wani waje mai tauri a cikinta, babu wani tudu babu wani kwari, duk an daidaita komai. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake nufi. To sannan malamai suka ce ita tashin alkiyama tana da alamomi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Na daga cikin alamomin da yawa ayoyin Alkur'ani sun ambata. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha alamomin ta ne. Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza aljibalu suyirat har zuwa ƙarshe alamomin ta ne. Idza sama'u fatarat wa idza alkawakibu intatharat alamomin ta ne. Idza sama'u shaqqat wa aznat li rabbiha wa huqqat, duka alamomin tashin alkiyama ne Allah yake faɗa. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi lokacin da mala'ika Jibril ya tambaye shi akhbirni anis sa'a, ba ni labari yaushe ne tashin alkiyama, mana a wace rana za a yi, a wani lokaci, a wace shekara. Sai manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi mai tambayar sani ba. Abin nufi tantance ranar keke da keke, a ce ranar kaza ce, a watan kaza, a shekara kaza, to wannan ba wanda Allah ya sanar, domin Allah ya ɓoye mana haka don tausayinmu. Domin a ɗabi'a ta ɗan adam idan ya san lokacin da za a yi tashin alkiyama to zai shiga tashin hankali da firgici, tashin hankalin da in ba a yi wasa ba sai ma mutum ya mutu kafin lokacinsa ya yi, da ana mutuwa lokaci bai ba. To da shi yasa za mu ga da lokacin ajali na mutuwa da lokacin tashin alkiyama na bai ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye mana, bai bari mun sani ba. Hikimar don mu ci gaba da normal rayuwarmu, an gane ko? Hikimar shine domin kada hankalinmu ya tashi, tashin da hakan zai kuma iya cutar da mu. Domin wani yanzu idan ya san gobe zai mutu, to kuma gabaki ɗaya komai nasa ya tsaya kenan, sallan ma ba zai iya ba. To kaga ya cuci ta fuskar addini, abinci ba zai iya ci ba, magana ba zai iya yi da kowa ba, wani in cikinsa ya zarme da zawo ba yadda zai sake kuma samun nutsuwa. To wannan dai yana nuna mana cewa yana daga cikin rahamar Ubangiji ya ɓoye mana sanin yaushe ne tashin alkiyama. Allah kaɗai shi ya sani. Shine Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa Thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. To amma tana da alamomi wanda idan mutum ya gani sai ya fara shiryawa da kintsawa. Shine malaika Jibril ya ce da manzo Allah, fa akhbirni an amaratiha, to bani labari game da alamominta. Sai annabi ya ce an talidal amatu rabbataha ko rabbaha a wata ruwaya, kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta ko ubangijinta. To malamai sun yi fassarori da yawa. Me ake nufi da kuyanga? Ana nufin baiwa za ta haifi ubangijinta. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da baiwa a nan baiwan mutane, irin lokacin da ake bayi. To ai mutane sukan samu mata wanda aka siye su ko wani abu makamancin haka a mai da su bayi. To waɗannan bayin daga baya Allah zai zo ya girmama su, za su zo su haifi 'ya'yan da za su zo su zama manya a duniya, su zama sarakuna. To wannan shine abin da wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce baiwa a nan ana nufin baiwar Allah kenan, duk ya mace talida rabbataha za ta haifi uwar gijiyarta ko rabbaha ubangijinta. To nan ma sai malamai suka fassara biyu. Wasu malaman suka ce abin nufi Allah zai ba wa mata iko akan mazaje, abubuwa na gudanar da gidaje da iyalai wanda da a hannun maza yake, a hankali zai dawo hannun mata. To amma kuma wannan ba wai alheri ba ne ba, wannan koma baya ne. To amma dai yana daga cikin alamomin tashin alkiyama hakan zai faru. Kaga miji ya sakar wa matarsa komai, daidai da zuwa makarantar yara ita take kaiwa, ɗaukowa ita take ɗaukowa. Sai kaga yaro an kai shi makaranta tun daga primary har ya gama aji 6 na primary, amma babansa bai taɓa takawa makarantar ba, ba a san baban ba sai uwar aka sani. In siyayyar kasuwa ce wanda da mata ba su suke yi ba maza ke yi, yanzu an bawa mata komai. To haka wasu malamai suka fassara an talidal amatu rabbaha, mace ya zama tana juya mijinta kamar yaro da ubangidansa, kamar shugaba da mai bi. Shi mijin ya zama shine mai bi, ita kuma ta zama ita ce shugabar. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da an talidal amatu rabbataha shine ‘ya'ya mata za su zo suna juya iyayensu mata. Sai ka ga uwa tana tsoron ɓacin ran ‘yarta, abin da ‘yar ta faɗa shi uwar take yi. Ko tafiya za a yi irin al'ada ta da ta girmama iyaye, kaga ‘ya'ya suna bin iyaye a baya, amma yanzu a'a, sai dai su iyayen su bi ‘ya'yan me a baya. To dai malamai sun yi maganganu da yawa akan haka. Idan aka ce abu kaza alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, sau da dama mukan ɗauka cewa duk wata alama daga cikin alamomin tashin alkiyama kawai abu ne mara kyau, wanda kuma ba haka ba ne ba. Kamar kalmar jarrabawa ne ko bala'i. Bahaushe da an ce bala'i ko an ce an masa jarrabawa sai ya ɗauka abu ne mara kyau. A'a, akwai bala'i mai kyau, akwai bala'i mara kyau. To haka alamomin tashin alkiyama akwai mai kyau wacce ɗan adam zai so ta, akwai mara kyau wacce ɗan adam tabbas ba zai so ta ba. To da ka baka yin azarbabin ka ce kawai abu kaza dan an ce alamar tashin alkiyama ne bai da kyau, a'a, sai ka jira ka ji bayani. To wannan shi zai nuna maka shin mai kyau ne abin a so ko mara kyau ne wanda ba a so. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha yatatawaluna fil bunyan. Zaka ga mutanen da ba kowa ba ne ba, su gidadawa ne, yan ƙauye ne, marasa sanin inda suka fito a rayuwa ne, inda suka dosa, amma kuma sun zo sun waye har suna gasar gina manyan gidaje. Alhufa marasa takalma, al'ura marasa tufafin kirki, ri'a asha makiyaya dabbobi. Wasu malaman suka ce su ne larabawa. Larabawa asalinsu a dawa suke, makiyayan raƙuma ne, tufafin arziki ba sa sawa, amma yanzu Allah ya musu arziki yadda za ka ga suna manya-manyan gine-gine a ƙasashensu. To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Duniya ba za ta tashi ba sai ta cika da kwalliya, sai ta cika da gine-gine, sai ta cika da ado. Shine Allah ya ce hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. To da dai alamomin tashin alkiyama suna da yawa. Na daga ciki bayyanar dujal, wannan manyan kenan. Na daga ciki Bai dawowar Annabi Isa. Na daga ciki dukiya za ta yawaita a duniya, kowa sai ya yi kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin alkiyama ta tashi kuɗi za su cika a duniya, kowa zai wadata. Har za ta kai mutum yana yawo da buhun kuɗi yana neman mai karɓar sadaka, babu mai karɓa. Jiya jiya za ka ga mutum yana bara, amma yau ka ɗauki kuɗi ka kai masa buhu buhu, sai ya ce maka wallahi da dai jiya ne ka kawo da na karɓa, amma yau ni ma nawa sun ishe ni. To wannan duk yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Da haka akwai abin da ake kira da alamatu sa'a al-kubra da kuma alamatu sa'a as-sughra. Alamomin tashin alkiyama manya-manya irin wanda muka faɗa kamar bayyana dujal, dawowa Annabi Isa da makamantan haka, irin su bayyanan Mahadi da kuma ƴan ƙanana ƙanana wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta faɗa. Daga ciki akwai rashin amana a cikin al'umma. Annabi ya ce idza duyi'atil amanatu fantaziru sa'a, idan aka tozartar da amana to ku jira alkiyama ta kusa. Sahabbai suka ce wa kaifa ida'atuha, ya ake gane tozartar da amana, me kake nufi da tozartar da amana? Sai ce idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi, in duk wani abu na duniya mutane suka zama suna yin sa ba bisa ka'ida ba, to wannan tozarta amana kenan. Komai ya zama alfarma a madadin komai a yi shi bisa ga ka'ida da cancanta.
Na.
To da ka dai alkiyama ta kusa. Sau da dama idan aka ce wa mutane alkiyama ta kusa, tunaninsu yakan tafi nesa, su rinka ganin to nan zai da nan da shekara kamar 100 kenan, ko shekara 1000 kenan, ko kaza. Har ma daga nan ka ji wasu suna hadisan ƙarya, wai ai annabi ya ce bayan ya bar duniya, duniya ba za ta yi shekara 2000 ba, wanda wannan ƙarya ne. Wanda za ka ga da yawa turawa ma suka yi focusing wani lokaci sai su shaci faɗi, su predicting, sai su ce ai nan da lokaci kaza duniya za ta wargaje. To an faɗi irin wannan ya fi a irga, kuma lokacin ya zo ya wuce, kuma alkiyama ba ta tashi ba, saboda dai Allah shi kaɗai ya san lokacin da zai tashi alkiyamarsa subhanahu wa ta'ala. To da haka dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana gaya mana lallai abin ya kusa mu shirya. Malamai suka ce ita alkiyama shine matakinta na farko shine mutum ya mutu. Da ka mutu to alkiyama ka kai ta tashi. Man mata faqad qamat qiyamatuhu. Da ka mutu to lokacin alkiyama ka ya tashi. Domin me alkiyamar shine ka fara shiga screening din zuwa lahira. Mutuwa screening ne daga cikin screening din zuwa lahira. Kwanciyar kabari, tambayoyi, to shikenan kuma daga nan sai duk abubuwan da za su biyo baya. To kaga kenan duk mutumin da ya mutu shi alkiyamarsa ta fara, domin an fara masa screening yanzu. So da haka kar mu ɗauka cewa alkiyama ai wani lokaci ne mai tsawo. A da ka mutu shikenan. Kuma daman duniyan nan ba tare muka zo ta ba, kuma ba tare za mu tafi ba. Wani ya riga ka zuwa da shekara 10, wani ka riga shi zuwa da shekara 10, wani kun zo tare. To haka yadda muka zo daban-daban haka za mu tafi daban-daban. Wani ka riga shi zuwa ya riga ka komawa, wani ya riga ka zuwa ka riga shi komawa, wani ku zo tare amma ku koma daban-daban. To haka dai haka dai. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, babu wani ambato da zai zo musu daga ubangijinsu wanda yake sabon sauka, ay muhdathun fin nuzuli, mai sabon sauka, illa istama'uhu, face sai sun saurare shi, wahum yal'abuna, kuma suna wasa. Su suwa ana nufin kafirai. Lafazin zikir a nan ana nufin wahayi da Allah yake saukarwa. Duk wahayin da aka yi musu gargaɗi da shi to sai kaga sun mai da shi abin wasa, saboda tsabar gafala, saboda tsabar wargi. Allah ya saukar da littattafai da dama, ya aiko annaba da dama, amma har yanzu mutane ba su shiga taitayinsu ba. Kuma annabawan nan da littattafan nan kowanne a ciki akwai maganar tashin alkiyama. Kowane annabi sai da ya ja kunnensa game da ya ja kunnen mutanensa game da tashin alkiyama. Ku kiyaye alkiyama za ta zo, bali sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Ibn Kasir ya ce hadha tanbihun, wannan fadakarwa ce min Allah daga Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, ala iqtirabi sa'ati wa dunuwiha, bisa ga matsowar tashin alkiyama da kusantowarta. Wa annan nasu fi ghaflatin anha, tare da mutane suna cikin rafkana gaburanta, ai la ya'lamuna laha, la ya'maluna laha, da yawan mutane ba su fi yin aiki don shirya mata ba. Wala yasta'idduna min ajliha, kuma ba sai mata tanadi da kintsi.
Imam An-Nasa'i ya rawaito hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fi wahum fi ghaflatin ay fi dunya, suna cikin rafkana, abin nufi suna cikin holewarsu ta duniya. Da haka ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Ay ma ya'tihim jadidun inzaluhu, babu wani abu wanda saukarsa take sabuwa kusa kusa bata daɗe ba da zai zo musu face sai kaga sun ji suna wargi. To menene abin da saukarsa ta zamo sabuwa? Shine alqur'ani. In ka hada da attaura, qur'ani shine sabo. In ka hada da Linjila, qur'ani shine sabo. Ballantana kuma sauran littattafan annabawa da suka gabace shi, domin sun fi shi dadewa. Shi yasa wani lokaci Allah yakan kira shi da sabo, an gane ko? Yakan kira shi da hadith, an gane ko? Allahu nazzala ahsanal hadisi, kaga ahsanal hadith mafi kyawun labari, sannan kuma sabo sauka, zikirin muhdathin, ambato wanda yake mai sabon sauka. Shine Ibnu Kasir ya ce ai jadidun inzalu. Yace kama qala Ibnu Abbas, kama yadda Ibnu Abbas ya ce malakum tasaluna Ahlul kitabi amma bi aidikum wa qad harrafuhu wa baddaluhu. Dan me za ku rinka tambayar Yahudawa game da abin da ke hannunsu shine at-taura, alhalin sun musanya sun canja, wa zadu fihi sun yi daɗa daɗa a ciki, wa naqasu minhu sun rage wani abu, wa kitabukum ahdathul kutubi, alhalin naku littafin shine sabon littattaf, mafi sabantan littattafai, billahi wanda bai daɗe ba da sakkowa daga wajen Allah, taqra'unahu mahadan lam yanshab, kuna karanta shi tsantsar karantawa bai daɗe ba. Imam al-Bukhari ya rawaito kwatankwacin wannan asar daga Abdullahi dan Abbas. Ubangiji ya ce wa asarun najwa allazina zalamu, azzalimai suna yin raɗe-raɗe a tsakaninsu, suna yin magana a ɓoye ba sa so a ji, shine ma'anan najwa. Suna ganawa i junansu kuma suna ganawar ne a ɓoye, ai qa'ilina fi ma bainahum khufiya, suna faɗa tsakaninsu da juna a ɓoye. Sukan ce hal hadha illa basharun mislukum, ba fa kowa ba ne wannan ɗan aiken da kuke gani, suna nufin Annabi Muhammad, illa basharun mislukum, face mutum ne kamar ku. Suna nufin mutum ne kamar ku, don haka ba ɗan aiken Allah ba ne ba, suna nufin bai fi ku da komai ba. To cewa annabi mutum ne kamar mutane da niyyar bai fi mutane da komai ba, wannan kafirci ne. Wannan magana ce daga cikin maganganun kafirai, shine abin da mutanen Annabi Nuhu suka gaya masa. An gane ko? Qalu anu'minu li rajulin mislin, qalu ma anta illa basharun misluna wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin in huwa illa rajulun iftara ala allahi kadhiban wa ma nahnu lahu bimu'minin. An gane ko? Da haka suna ɗaukar annabawa mutane kamar kowa, to wannan kafirci ne. To amma cewa annabawa mutane ne da nufin su ba alloli ba ne, a'a mutane ne amma fiyayyun mutane, to wannan kuma daidai ne. Musulunci shi ya tabbatar da haka, Qur'ani shi ya faɗi haka. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Kace ni mutum ne kamar ku, abin nufi ni ba Allah ba ne, ni ba mala'ika ba ne. Wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Ban ce muku taskokin Allah a hannuna suke ba, ban ce muku ni na san gaiba ba, ban ce muku ni mala'ika ba ne. To kenan ni mutum ne. Shi yasa a wata ayar suka ce ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Mutum ne kawai wanda yake ci irin yadda kuke ci, yake sha yadda kuke sha. Aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban annakum mukhrajun, hayhata hayhata lima tu'adun. To da ka su sau da dama kafirai sukan ce annabawa mutane ne kamar kowa, suna ci kamar yadda kowa yake ci, suna sha kamar yadda kowa yake sha. So da haka ba zai yiwu su zama 'yan aiken Allah ba. Sukan faɗi wannan maganar ne don su ƙaryata annabawa. Shine Fir'auna ya ce da Annabi Musa da Haruna, anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Ya za mu yi imani da mutane guda biyu irinmu? Shine abin da kafiran Makka suka ce da Annabi, mali hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Me ya samu wannan annabi? Annabi kuma yana cin abinci? Annabi kuma yana da haka suka ce law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta minas sadiqin.
Inda gaske kai annabin Allah ne, to ka zo da rakiyar mala'iku su zo su gasgata ka, sai mu yadda cewa kai Allah ɗin ya aiko. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa ma mana annasu ay yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharar rasula. Ba komai wai ya hana su su yi imani ba lokacin da shari'a ta zo musu, sai ce wadda suke yi, ya za Allah ya aiko mutum a matsayin ɗan aiki?
Na.
To wannan ko shakka babu ba hujja ba ce. Hikimar da yasa Allah yake aiko annabawa mutane, domin mutum shi yake iya fahimtar mutum, mutum shi yake iya koya wa mutum abu ya iya, amma mala'ika babu sabo tsakaninsa da mutane.
Na.
Idan mala'ika ya zo ba za ka iya sake jiki da shi ba, babu sabo tsakaninka da shi. Kuma in zai koya maka abu ma ba za ka iya ba, saboda ɗabi'arka daban, ɗabi'arsa daban, ƙarfinka daban, ƙarfinsa daban, halittarsa daban, halittarka daban. To da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce na turo muku mala'iku ne don ku ji sauƙin mu'amala, annabawa kai mutane, don ku ji sauƙin mu'amala da su, don su iya koya muku ku koya, don su yi magana ku fahimta. Suna da ɗabi'u da yawa irin naku na mutuntaka. Suna cin abinci kamar yadda kuka faɗa, suna shan abin sha kamar yadda kuka faɗa, suna buƙatar iyali, suna haihuwa, suna rashin lafiya, suna gajiya, suna hutawa, suna da sauransu. Wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'am wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba dama face wannan annabin yana yin abubuwa irin na mutane, domin mutum ne, yana cin abinci, yana neman arziki a kasuwanni, yana kaza, yana kaza. So da haka Allah subhanahu wata'ala a wata ayar ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Inda a ce mala'iku ne suke rayuwa a duniya, to da za mu aiko 'yan aike sai mu aiko musu mala'iku irinsu. Amma ba yadda za a yi mutum yana rayuwa a duniya kuma a turo masa ɗan aike mala'ika. Ɗan aiken ma in ya zo sai ya tsorata shi, domin a ɗabi'a irin ta ɗan adam ba zai iya jurar ganin mala'ika ba a kamanninsa na asali. Shi yasa za mu ga sau da dama idan mala'ika Jibrilu zai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya canja kamanni, sai ya rikida ya zama mutum, saboda in ya zo a kamarsa ta mala'ika mutane ba za su iya ganinsa ba, ba za su iya jurewa ba. Shine kafirai suka ce wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Kafirai suka ce inda gaske ne Allah yana so ya aiko mana ɗan aike, to ko dai ya zo da kansa ko ya turo mala'ika, amma in ya turo mutum mu ba za mu yadda ba. Shine Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim, lallai sun yi wa kansu da kansu kasassaɓa, sun faɗi magana mai girma wanda girmanta ya kai inda ya kai, ka ce Allah ya zo da kansa. Wa atau utuwan kabira, sun aikata laifi laifi babba, domin ita kanta wannan kalmar rashin mutunci ne da rashin ladabi ga Allah. Sai Allah ya ce yawma yarawna mala'ikata, ranar da za su ga mala'iku kiri da muzu, la bushra yawma izil lil mujrimi, a wannan rana babu fara'a babu farin ciki ga dukkanin wani mujrimi. Ma'ana da ka ga mala'ika hankalinka tashi zai yi. Yo yanzu ba ma mala'ika ba, wanda bai kai mala'ika ba ma mutane suna ganin sa suna haukacewa. Aljanu ba su kai mala'iku ba, amma ga mutane nan da yawa da suka yi wuridin neman aljanu sun haukace da yawa. Sai ka ga mutum ya fita daga hayyacinsa ko ya koma yana wani sumbatu saboda an ba shi wani wuridi na neman aljani, kuma ya yi wuridin aljanin ya zo. To kaga yana zuwa shi kenan sai kaga hankali ya bar jiki. Wani kaga kullun ya koma tuntsiririn dariya, wani kullun ya koma kallon sama, wani kullun ya koma wata rayuwa dai ta daban, saboda hankali ya riga ya fita daga jikinsa saboda ya ga abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa ta ɗauka. To wannan aljani ma kenan, ballantana mala'ika wanda mala'iku sama suke da aljanu ta kowace fuska. To da haka dai Ubangiji madaukakin sarki ya ce ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdasin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum. Ibn Kasir ya ce ya anuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da suka ce illa basharun mislukum suna nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yastab'iduna kaunahu nabiyyan, suna ganin ba zai yi ba ya zama annabi, li'annahu basharun misluhum, dan wai shi mutum ne kamar su.
Fa kaifa iktassa bil wahyi ko uktussa bil wahyi dunahum, ta yaya Allah zai keɓance shi da wahayi banda su? Wali hadha qala, saboda haka ne Allah ya ce afata atuna sihra, bai da wani bambanci da mutane, kafirci ne, kafirai ne suke faɗa wannan. Amma kuma a lokaci guda ba za a ce annabi ba mutum ba ne.
Na.
Akwai da yawa daga cikin abubuwan da za mu ji mutane suna faɗa a gari, sai su ce ai annabi ba mutum ba ne kamar kowa, ko kuma su ce wai Ahlus sunna suna cewa annabi mutum ne kamar kowa. Wannan kuskure ne. Annabi tabbas ba mutum ba ne kamar kowa, amma mutum ne.
Na.
Amma a ce annabi ba mutum ba ne kuma wannan kuskure ne, domin ƙaryata ayoyi ne da yawa na Ƙur'ani. Annabi mutum ne amma fiyayyun mutane. Cewa mutum ne yana nufin ba Allah ba ne.
Na.
Da yawan waɗanda suke cewa annabi ba mutum ba ne, zaka ga suna ɗauko sifofin Allah suna bashi, kamar su ce ya san gaibu, kamar su ce sai abin da yake so ne yake faruwa, wanda kuma ba haka ba ne ba. Allah ne kaɗai sai abin da yake so yake faruwa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk wanda kake cewa sai abin da yake so ne zai faru, to ka mai da shi Allah. Domin inna rabbaka fa'alun lima yurid, Ubangijinka shi ke aikata abin da yake so, kuma abin da yake so shi yake wakana. To da haka aqidar musulunci, annabawa mutane ne ba kamar kowa ba, bal mutane ne fiyayyun mutane. An gane ko? Kuma wannan shine aqidar da Ahlus sunna suke akai. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce afata'atuna sihra wa antum tusirun, ai afatattabi'unahu fatakununa kaman ya'ti sihra. Yanzu kwa ke biye masa, in ji kafirai. Fatakununa, in kun yi haka sai ku kasance kaman ya'ti sihra, kamar wanda yake zuwa wajen boka ko yake aikata tsafi, wa huwa ya'lamu annahu sihirun, kuma ya san tsafi ne. To wannan ya nuna hatta a wajen kafirai tsafi abu ne mara kyau, sihiri abu ne mummuna. Shi yasa za mu ga duk wasu kafirai in suna so su ɓata annabin da aka aiko musu, su gaya masa baƙan magana, sai su ce da shi matsafi. Kazalika ma atal ladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bihi bal hum qaumun taghun wa qalu ya ayyuha sahiru du'u lana rabbaka. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana kafirai suna jifan annabawa da kalmar sihiri, tsafi, bokanci, dabo, saboda hatta a wajen kafiri sihiri abu ne mummuna. Abinda wannan yake nunawa, ko ba aya ba hadisi, lafiyayyen hankali ya san tsafi bai dace ba. To shine a nan ma suke cewa afata'atu nasira wa antum tusirun, yanzu kwa rinka zai kewa sihiri alhalin kuna gani, mana biyewa annabi so a wajen su kamar tsafi ne. Me yasa suka gaya wa mutane haka? Dan su kore mutane gabaran bin annabawa. Idan aka jefi annabi da wata mummunar kalma, to ai kaga kowa zai ji tsoron ya kusance shi. To wannan shine batancin da suke wa annabawa. Sai Allah ya ce mai qala.
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Ubangiji ya ce qala rabbi ya'lamu, sai annabi ya ce Ubangiji na yana sana da alƙaula zantuttuka fis sama'i a sama wal ardi da kuma ƙasa. Ma'ana duk wata magana da ake a sama ko wata magana da ake a ƙasa, to Ubangiji yana sane da ita. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Da haka duk inda wata magana take gudana, ko a sama ne ko a ƙasa, to Allah madaukakin sarki yana ji. Allah madaukakin sarki ya san wanda ya magana. Da haka in ta amsa ce zai amsa, in ta biya buƙata ce zai biya buƙata, in ta neman tsari ce zai tsare. To cewa Allah yana sane da duk wata magana da aka furta ta a sama ko a ƙasa ya nuna cewa bayi su shiga taitayinsu. Karka yadda kai maganar da Allah baya so, domin in kayi ya ji, kuma cewar ya ji abin nufi zai yi maka sakayya a kai. Shine Ibnu Kasir ya ce wa fi hadha tahdidun lahum wa wa'id. Cikin wannan magana akwai jan kunne, akwai tsoratarwa. Wa huwa as-sami'ul alim, shi Allah shine as-sami'u mai ji daga dukkanin maganganu, al-alimu masani da dukkanin ayyukan bayi. Sai Allah ya ce mi
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Allah ya ce bal, bari ma dai, qalu sun ce Adghafu ahlamin, Qur'ani mafarka mafarkai ne da tatsuniyoyi aka tattara. Lafazin ahlam jam'i ne na hulmu, hulmu shine mafarki, musamman mafarkin ma irin na shiriritan nan.
Na.
Domin mafarki iri-iri ne, akwai alhulmu, akwai arru'ya. Ru'ya shine mafarki mai ma'ana. Manzo Allah ya ce ar-ru'ya min Allah, mafarki mai ma'ana saƙo ne daga Allah yake so ya isar zuwa ga bawa.
Na.
Ko dai kai ka gani abin ya shafe ka, ko kuma ka gane wa waninka abin shi ya shafa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya sadiqa yaraha mu'min aw tura lahu. Al-mubashirat, abubuwa waɗanda suke faranta ran mutum wanda ake nuna masa a mafarki na wani alheri da zai same shi ko zai samu waninsa, yana daga cikin burbushin annabta, domin asali annabawa ake wa wannan. To amma duk da annabawa yanzu babu su a duniya, Allah yakan yi wa wasu daga cikin bayi irin wannan baiwar. Kaga wani abu zai same ka, ka fara ganin sa a mafarki, ko zai samu waninka an fara nuna maka a mafarki. Shine annabi ya ce lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat, ba abin da ya saura na burbushin annabta sai albishir. Sai sahabbai suka tambayi annabi suka ce wamal mubashirat, me albishir kuma? Sai ya ce ar-ru'ya sadiqa, mafarki mai gaskata, mafarkin da in an yi shi kuma sai ya zo ya faru da gaske. Sai manzo Allah ya ce yaraha mu'min aw tura lahu, mumini yakan gani ko wani ya gane masa. To akwai kuma nau'in mafarki da ake kira da adghafu ahlam, shine mafarkin shirme da shiririta. Mutum yayi mafarkin ya tashi sama, kawai gashi yana tafiya a sama kamar tsuntsaye. To kaga wannan shiririta ce. Ko mutum yayi mafarkin an biyo shi a guje ya sha da kyar yana ta haki, wani ma kaga har yana kuka. Ko kuma mutum yayi mafarkin ya zama mai kuɗi, ya fi kowa kuɗi, amma nan ko silai biyar bai da ita aljihunsa. Wani ya mafarkin gashi ya zama shugaban ƙasa, amma kwa nan gashi a tabarmar kaba yana kwance akan titi.
Ba da lada.
Ya ga gashi sojoji sun zo suna ta sara masa, gwamnoni suna ta gaishe shi, saboda kawai ya ci ya ƙoshi, bai yi addu'ar bacci ba ya kwanta. To sai shaiɗan ya zo ya ta wasa da hankalinsa irin wannan. Ko kuma namiji ya mafarkin yana saduwa da wata mata, ko wata mata ta yi mafarkin wani namiji yana saduwa da ita. To duk wannan adghafu ahlam ake ce da su, shirme a mafarki. Galibin abin da ke kawo su rashin addu'o'in kwanciya bacci, sai shaiɗan ya samu dama ya zo ya ta wasa da hankalinka, ya shiga ta nan ya fita ta nan. Shine irin mafarkin da mutanen Annabi Yusuf suka ce ba su san fassararsa ba. Qalu adghafu ahlamin wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimina. Suka ce wannan ai shiriri ta ce ta mafarki kawai, ranka ya daɗe, mu kuma ba mu san fassarar mafarki ba irin wannan na shiririta. Shi galibi bayi da fassara, shirme ne kawai. To abin takaici, kafirai suna jifan Qur'ani da irin wannan kalma, sai su ce Qur'ani kawai mafarke mafarkai ne da tatsuniyoyi kawai aka tara aka rubuta. Kamar yadda a wata aya cikin suratul Furqan, wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wai Qur'ani kawai tatsuniyoyi ne kawai irin na ban dariyan nan na mutanen farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tara ya rubuta. To wannan wulakanci ne a kalli maganar Allah, wacce ita ce tafi kowace magana daraja, tafi kowace magana ma'ana, tafi kowace magana amfani, amma a gaya mata irin wannan. Wannan ya nuna maka irin wulaƙantarwar da suka yi wa Allah, da wulaƙantarwar da suke wa maganganun Allah, da wulaƙantarwar da suka yi wa shi kansa annabin Allah ɗin. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya kare maganarsa da kansa, ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minu wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Ƙarya suke, Qur'ani ba waƙa ba ne, Qur'ani ba tatsuniyoyi ba ne, Qur'ani ba shirbuci ba ne, sambatu irin na bokaye ba shi ba ne. Ubangiji ya ce qalilan ma tu'minuna, ‘yan kaɗan ne suke da imani a cikinsu, qalilan ma tadhakkarun, ‘yan kaɗan ne masu tunani a cikinsu, tanzilun min rabbil alamin, shi Qur'ani saukakken littafi ne daga ubangijin talikai. To da haka wa qalu adghaf qalu bal qalu adghafu ahlami bal iftarahu, suka ce annabi ne ya kirkira, bal huwa sha'irun, kai manzon Allah wal iyazu billah mawaki ne. Falyatina bi ayatin, in ku annaban gaske ne to ya zo mana da aya, shine mu'jiza, kama ursila al-awwaluna, irin yadda aka turo annabawan farko da ayoyi. Annabi Salihu ya zo da taguwa, Annabi Musa ya zo da sanda, kowane annabi ya zo da tasa mu'jiza, to shi ma Muhammad ya zo mana da tasa.
Shine Ibn Kasir ya ce hadha ikhbarun an ta'annutil kuffari, wannan labari ne Allah yake bayarwa game da ta'addancin kafirai wa ilhadihim da kaucewarsu gabaran daidai, wa ikhtilafihim da sassaɓawarsu a fima yasifuna bihi alqur'ana, game da abin da suke jifan Qur'ani da shi. Wasunsu sun ce waƙa ne, wasunsu sun ce sihiri ne, wasunsu sun ce tatsuniyoyi ne. Wahiratuhum fihi, da yadda suka ɗimauce game da Qur'ani, wa dalalihim anhu, da kuma yadda suka ɓace masa. Da aka fataratan yaj'alunahu sihiran, wani waje sai kaji sun ce Qur'ani tsafi ne. Wa taratan yaj'alunahu shi'ran, wani lokaci su ce Qur'anin waƙa ne. Wa taratan yaj'alunahu adghafa ahlamin, wani lokaci kuma su ce shiriri ta mafarki ce. Wa taratan yaj'alunahu muftaran, wani lokaci kuma sai su ce Qur'ani kirkirarren labari ne, manzo Allah ne ya shirya shi. Shine kamar yadda Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsala fadallu fala yastati'una sabila. Kalli yadda suke ta buga maka misalai, sun bata sun kasa kama hanyar gaskiya. Domin wanda ya ce Ƙur'ani sihiri ne ya bambanta da wanda ya ce Ƙur'ani waƙa ne, domin sihiri daban waƙa daban. Haka wanda ya ce Ƙur'ani zancen boka ne, shi ma ya bambanta da wanda ya ce Ƙur'ani waƙa ne ko kuma sihiri ne. An gane ko? Shine Allah ce bal hum balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqa. Kafirai suna cikin girman kai, sannan suna ta saba wa juna, bakin su ya kasa haɗuwa game da kalmar ma da za su zagi Qur'anin da ita, sun kasa. Kamar shi ma annabin wani lokaci su ce boka, wani lokaci su ce mawaki, wani lokaci su ce kaza da kaza. To wannan shine idan dai mutum ya ƙi gaskiya, to zaka samu ya koma kuma kama kame, ya kasa kama abu ƙwaya ɗaya mai dahir, saboda daga ƙin gaskiya sai ɓata. To shine Allah madaukakin sarki ce bal qalu adghafu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Sai Allah ya ce mi
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Allah ya ce ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha, ba wata alƙarya da take kafin su wacce muka halakar da ta yi imani. Dukkanin wata alƙarya da kaji Allah ya halakar da ita, to abin da ya jawo musu shine rashin imanin su. To kaga kenan wannan yana nuna su ma in ba su yi imani ba hakan zai iya faruwa gare su. Shine Allah ya ce alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Shin ba mu muka halakar da na farko ba, muka biyo da waɗansu ba? To haka muke aikatawa ga dukkanin mai aikata laifi. To da haka wannan ayar a cikinta kamar akwai tsoratarwa na cewa ku shiga taitayinku, in ba ku yi imani ba to irin abin da ya samu na gaban ku kuma zai iya samun ku, shine za mu halakar da su. Shine Allah ya ce afahum yu'minuna, yanzu su ba za su yi imani ba, ba sa tsoron abin da ya faru ga wa'ancan ɗin su ma ya faru gare su. Sai Allah ya ce
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
wa ma arsalna, ba mu aiko ba qablaka kafin ka, illa rijalan face mazaje, nuhi ilaihim waɗanda muke yin wahayi zuwa gare su. Ma'ana cewa dan me annabi zai zamo mutum? Ya daman dukkan annabawa mutane ne, Allah bai taɓa aiko wani annabin da ba mutum ba, kuma mutum ɗin namiji a cikin mutane, banda mace. Allah bai taɓa aiko annabiya mace ba, amma duk annabawa Allah ya sanya su su zamo mutane, sannan kuma cikin mutanen ma jinsin mazaje. Abin nufi annabawa mutane ne, amma cikin mutanen shugabanni masu kamala, domin jinsin maza ya fi jinsin mata kamala, shi yasa Allah ya ba wa maza jagoranci. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. To da haka annabawa mutane ne, kuma a cikin mutanen maza masu kamala. Shine Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahlil qura. Ba mu aiko ba kafin ka face mazaje wanda muka yi musu wahayi kuma 'yan binni. Allah bai aiko mace annabiya ba domin kada ya zamo wasu sun kushe ta da wannan, a ce wa annabiya kuma mace. Idan wata larura daga cikin larurorin mata suka same ta ba ta sallah, a ce to yau annabinmu baya sallah, kaga sai ya zama abin aibatawa. To To dan Allah ya tsare wa annabawa wannan, sai ya sa bai haka, bai sa musu haka ba, ma'ana bai yi su mata ba. To haka nan in annabiya mace ce, kaga dole za ta yi miji. To sai a ce ga mijin annabiya. To kaga kuma a lokacin dole ita mace a ƙarƙashin mai gidanta take, shi zai jagorance ta, shi zai bata umarni. To kaga kenan sai a ce yanzu annabin akwai wanda yake gaba da shi. Mace ce da mijinta, mijin shine shugaba, da haka yanzu mijin za mu je mu kai ƙara, shine jagora, shi zai sa ta, shi zai hana ta. To annabawa Allah yakan ba su cikakken iko na jagoranci, kowa yakan bi su ne, kowa yakan zamo ƙarƙashin su ne. To wannan yana daga cikin dalilan da yasa suka zamo maza ba mata ba. Da haka Allah ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihi. Ubangiji ya ce fasalu ahla dhikri, ku tambayi masana, in kuntum la ta'lamuna, in ku ba ku sani ba. A tarihi an taɓa annabiya mace? Ba a taɓa ba. A tarihi an taɓa annabi ɗan ƙauye? Ba a taɓa ba. Domin in an yi annabi ɗan ƙauye to 'yan birni ba za su bi shi ba, za su yi masa kallon gidaje wanda bai waye ba. To shi yasa Allah duk wani abin da za a soki annabawa da shi, a rage musu matsayi, a raina su, a wulaƙanta su da shi, Allah baya musu. Kai hatta cututtuka, akwai cutar da annabawa ba sa yi. Ba a taɓa annabi gurgu ko makaho ko kuturu ba. Annabawa ba sa irin wannan cututtukan, saboda in suna da irin wannan cututtukan to mutane za su aibata su da shi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya annabawa mutane, amma ya musu kyakkyawan tsari, ya zaɓe su daga cikin mutane, ya darajta su, ya kimanta su. Shi yasa tare da su mutane ne, hatta halittar jikinsu takan bambanta da ta mutane ta fuskar daraja da ƙima da martaba.
Na.
Annabawa Allah Maɗaukakin sarki yakan ba su cikakkiyar lafiya. Annabawa Allah Maɗaukakin sarki yakan ba su kaifin hankali. Allah yakan bambanta wasu abubuwa na jikinsu da na mutane. Jinin annabawa ba kamar jinin kowa ba ne, fitsarinsu ba kamar na kowa ba ne, yawunsu ba kamar na kowa ba ne, kai hatta bacci, baccinsu ba irin na mutane ba ne. Domin su annabawa ko a cikin bacci Allah yana yi musu wahayi. Da haka baccinsu ba irin na mutane ba ne. Yanzu kai in kana bacci ba ka sanin me ke faruwa sai ka farka.
Na.
Shi yasa in kai alwala kai bacci, in ka tashi dole ka yi me? Ka sake alwala, saboda alwalar ta kare, don domin za ka iya wani abu kana baccin baka sani ba. To amma su annabawa ko alwala suka yi suka yi bacci, in suka tashi suna yin sallar su, saboda duk abin da yake faruwa ko suna cikin bacci suna iya sani. Da haka baccin su baya karya musu alwala. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana shan fitsarinsa, ana shafa gumunsa, gumunsa yafi kowane turare ƙanshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mata sukan ba da kwalabe a kai gidan annabi wajen matan annabi sallallahu alaihi wasallama, a ce idan yayi bacci da rana yayi gumi a rinka ɗebo musu gumin. Suka ce gumin yafi kowane turare ƙanshi, suna yi wa mazansu kwalliya da shi.
Na.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana shan jininsa. Wata rana an masa ƙaho, ya ba da jinin ya ce a je a zubar, wanda aka ba wa ɗin ya je ya shanye.
Na.
Kuma manzo Allah bai ce kayi laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi kakin majina a gaban sahabbai, rububi suke wajen tarewa, suna shafawa a jikinsu, sai jikinsu ya ta ƙanshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imamu Nafi'u, ɗaya daga cikin makarantan Qur'ani, kawai bacci yayi fa sai ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce da shi buɗe bakinka, sai ya buɗe baki, sai annabi ya zuba masa yawunsa a bakinsa, ma'ana manzo Allah ya zuba masa yawu a bakinsa. Wannan yawun da a mafarki kaɗai ya ga annabi ya zuba masa yawunsa a baki, haka ya ja Imamu Nafi'u duk lokacin da ya buɗe baki, bakinsa ƙanshi yake yi, duk wanda yake kewayen wajensa ya ji ƙanshin turare.
Allahu akbar.
Shine Imamu Shatibi yake cewa wa amma karimus sirri fiddi bi nafi'un wa zaka allazi iktara almadinata manzila. Cikin qurra'u akwai wanda yake da sirrin ƙanshin turare. Me sirrin? Shine annabi ya zo masa a mafarki saboda himmarsa wajen karatun Qur'ani, sai annabi ya ce buɗe bakinka, sai ya buɗe baki, sai ya zuba masa yawo. Tun daga nan idan ya buɗe baki yana karatun Qur'ani, to duk inda yake kewaye da shi wajen sai ya gurme da ƙanshi. Wannan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah ya fifita shi, ya daraja shi, ya martaba shi. Shi yasa Hassan ibn Sabit yake cewa wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lan talid an-nisa'u kulikta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad kulikta kama tasha'u.
Yace mai kyau dai kamar ka ido na bata taba gani ba. Tsabtatacce lafiyayye, iyaye mata ba su taba haifar kamar ka ba. An haife ka kubutacce daga dukkan wani aibi, kai ka ce yadda kake so haka Allah ya yi ka, sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce idan ɗaki babu fitila annabi ya shigo sai mu ga ɗakin yayi haske, ko allura muka yar sai mu iya ɗauka saboda hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da haka annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, amma ba kamar kowane mutum ba. Allah ya fifita shi, Allah ya martaba shi, Allah ya kimanta shi akan sauran mutane. Ya sanya shi mai albarka, duk abin da ya raɓe shi yana da albarka, sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka ba za ka saki baki ka ce abu kaza nasa ya fi kaza ba sai kana da hujja.
Na'am.
Irin gwagwarmayar da ake ta fama yanzu a gari, na san kuna ta gani a social media na maganar takalmin annabi ya fi kowa. To wannan magana ce ta ka, babu aya ba hadisi, addini kuma ba zancen ka ba ne, ba zancen titi ba ne.
Na'am. Na'am.
Kawai ka shaci magana ka sake ta kuma ka haƙiƙance, to ba haka addini yake ba. Ƙa'idar addini sai Allah ya ce, sai annabi ya ce, sai da dalili ake faɗa, amma ba wai da ka ba.
Na'am.
Wala qaulun wala fi'lun illa bi muwafaqati sunna, haka malami ahlari ya faɗa. Baya yiwuwa mutum ya faɗi wani aiki ko ya aikata wani aiki sai abin da ya dace da sunna, sai abin da annabi ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da iyaye, yana da ƴaƴa, yana da mata, waɗannan duk masu daraja ne sakamakon sun danganci annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Yana da tufafi, yana da sanda, yana da abin hawa, dukkan waɗannan masu daraja ne. Amma ba za ka zo ka ce takalmin annabi ya fi kowa ba, ma'ana har matansa, har ƴaƴansa, har iyayensa. Yanzu kai da za a ce takalminka ya fi ubanka, ya za a yi ƙari da kai? To wani mai hankali ne ma zai ce takalminsa ya fi babansa, takalminsa ya fi matarsa, takalminsa ya fi ƴarsa? Ai ba zai yiwu ba. Sai a ce ai saboda ya taka takalmin ne ya je sama da shi. To in haka ne ai akwai halittu a saman wanda su a can ma suke. Al'arshi a ina yake? A sama. Kursiyu a ina yake? Sama. In zuwa sama ne kawai, to ai akwai wanda su a saman ma suke dindindin. Annabawa nawa ne a sama? Su ba sakkowa ma suka yi ba, suna can. Annabi Musa Allah ya nuna annabi shi a sama ta shida. Annabi Ibrahim ya gan shi a sama ta biyar. Idris ya gan shi a sama ta huɗu. Isa, Musa duk an gansu a sama. Ga mala'ika Jibrilu, shi daman a can ake, shi ya raka shi, shi ya tafi da shi.
Sosai.
To kaga wannan in ka ce wai saboda takalmin an je al'arshi da shi, to in an je al'arshi da shi, ita kuma al'arshin a can aka tadda ta. In kuma ka ce saboda abin ya danganci annabi ya manni da jikinsa, to waɗannan duk da muka gaya maka su kuma sun fi takalmin dangantuwa da annabin.
Sosai.
Matansa in taɓa jikinsa ne sun fi takalminsa, ‘ya'yansa daga jikinsa suka fita, iyayensa shi daga jikinsu ya fita, irin Annabi Ibrahim, irin annabi Ismail. Annabi Ibrahim ɗin da Allah ya ce wattakazallahu Ibrahima khalilan, amma ka zo kawai ka ce takalmi ya fi Annabi Ibrahim, wannan ba ƙaramin wulaƙanci ba ne ba. Inda nassi ne ya faɗa ba mu da ja, amma kawai da molanka ka gaya mana haka, kuma har idan an ce ka kawo dalili ka kasa, kuma sai ka ce wai ba a san annabi, saboda kai a wajen ka san annabin hauka ce. Domin wannan hauka ce, faɗin abin da Allah bai ce ba, annabi bai faɗa ba, kuma ka haƙiƙance cewa addini ne, har ka rinka kafirta wasu dan ra'ayinka a kansu, wannan hauka ce, ba haukar da tafi wannan. So da haka mu gane addini ba wasa ba ne, addini ba shiririta ba ne, addini ba da ka ake yin sa ba, ana yin sa ne da ilimi, kuma ilimin tataccen ilimi, ilimin Allah ya ce, annabi ya ce. Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu wa qala as-sahabatu laysa bitamwihi. To da haka wannan ita ce aqidar mu, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a, wannan ita ce aqidar da Qur'ani da hadisi suka tabbatar da ita. Karkace sai abin da Allah ya ce, in dai da sunan addini ne. Karkace sai abin da annabi ya ce, in dai da sunan addini ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Cikin manya-manyan zunubai shine gaya wa Allah abin da baka da ilimi a kansa cikin sha'anin addininsa. Ka ce abu kaza halal ne, ba nassi, ba aya, ba hadisi.
Ko abu kaza haram ne, ba nasi, ba aya, ba hadisi, ko abu kaza ya fi kaza, ba aya, ba hadisi. To wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai, shirka da sabo da alfasha. Allah ya tsare mu.
Amin. Baka lada.
Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ubangiji ya ce ku tambayi masana in ku ba ku sani ba. To a nan malamai suka ce wannan aya tana daga cikin ayoyin da suka yi umarni da a yi tambaya cikin duk abin da ba a sani ba. Tambaya mabuɗin ilimi, kuma daman shi addini sai da tambaya. Duk abin da baka sani ba kar ka ji nauyin ka yi tambaya. An tambayi Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas, Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Aka ce kana yaro ƙarami amma ga ka da ilimi mai yawa, ya aka yi ka samu haka? Sai ce in kana ma taqulun fa bi lisanin sa'ulin wa qalbin aqul. In abin da kuke gani din haka ne, ma'ana in kuna ganin ina da ilimin da gaske ne, to abu biyu ne yasa na yi ilimi.
Na.
Lisanin sa'ulin, harshe mai tambaya, tambaya mai amfani, wa qalbin aqulin, da zuciya mai fahimta. Duk mutumin da Allah ya bashi waɗannan guda biyu to ya masa buɗin ƙofar ilimi. Ya zama kana da zuciya mai fahimta, mai riƙewa in an gaya ma, sannan kuma baka da jin nauyin tambaya cikin duk abin da ya shige maka duhu.
Na.
To wannan shine. Amma duk abin da bayi da amfani addinin musulunci ya hana mu tambaya a kansa. Duk tambayar da bata da amfani addinin musulunci ya hana mu. Da haka tambayar ka ta zama mai amfani, mai tsari, wacce za ta haifar da aiki, za ta haifar da ƙaruwar imani, ba tambaya kawai ta ɓata lokaci ko ta neman ƙura malami ba. Irin wannan tambayar ita Allah ya ce kar a yi. Ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Qad sa'alaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha kariha alaikum thalathan. Allah ya ƙi abubuwa guda uku gare ku, ma'ana baya son su.
Na.
Sai ya ce qila wa qal, ya jita jita, wa kasrati su'al, da yawan tambaya mara amfani, wa ida'atil mali, da kuma tozartar da dukiya. To sannan malamai suka ce wannan ayar ta nuna sahabbai ba dukkaninsu ne malamai ba, cikinsu akwai malamai, cikinsu akwai wanda ba malamai ba.
Na.
To da aka ce ku tambayi masana, ana nufin su wanda ba su sani ba su tambayi wa masana. Da yawan mu mukan ɗauka in aka ce wani sahabi ne kawai malami ne. A'a, yadda muke haka suke ta fuskar rayuwa da bambance-bambance.
Na.
A cikinmu akwai malamai, akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, akwai masu sana'ar hannu. To su ma haka ne.
Na'am.
Cikinsu su ma akwai wanda malamai ne, akwai wanda ɗaliban ilimi ne, akwai wanda manoma ne, akwai wanda 'yan kasuwa ne. To da haka dan mutum an ce masa sahabi ba ana nufin malami ba ne ba.
Na'am.
Zai iya yiwa sahabi ne amma ɗan kasuwa, sahabi ne amma manomi, sahabi ne amma mai sana'ar hannu, sahabi ne amma malami. Shi yasa ko a cikin sahabbai akwai fitattu wanda an san su malamai ne, su suke amsa fatawoyin ilimi.
Na.
Shi yasa a cikin littattafan addini su za ka yi ta jin sunayensu. Ka ji ko dai an ce Abdullahi dan Mas'ud ko Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Zubair ko Abdullahi dan Amr dan As ko Abubakar ko Umar ko Usmanu ko Aliyu ko Sa'adu ko Sa'idu ko Dalhatu ko Zubairu. To irin waɗannan su za ka yi ta ji. In a mata ne irin Aisha, Hafsa, kaza. Ma'ana ko a cikin matan Annabi akwai wanda kafin ki ji an faɗi sunanta ce ta faɗi wani abu na ilimi da wuya. Saboda me? Ko su ɗin ijunansu akwai wanda malamai ne, akwai wanda kuma ba malamai ba ne ba. To dai Allah ya ce dukkaninmu wanda bai sani ba ya tambayi masani. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Sai Allah ya ce mi?
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ma ja'alnahum jasadan, ba mu sanya annabawa su zamo jiki ba, la ya'kuluna at'ama, wanda ba sa cin abinci, wa ma kanu khalidina, kuma ba su zamo masu dawwama ba a duniya.
Na.
Annabawa suna mutuwa kamar yadda ana haihuwarsu. Annabawa suna cin abinci, suna jin yunwa, suna rashin lafiya. Da haka batun ka ce annabi dan me zai zama mutum, Yayi daman tuntuna annabawa mutane ne, duk wannan sifofin na mutuntaka nasu ne, ko in ce su ma suna da su. Shine Ibn Kasir ya ce abin da Allah yake nufi ai is'alu ahlal ilmi min al-umami kal Yahudi wan nasara. Ku mutanen Makka da kuka ce dan me annabin ku ya zama mutum, to ku tambayi masana wuri, hal kana rusulul ladhina atawhum basharan aw mala'ika, shin manzannin da aka aiko musu suma a baya a tarihi mutane ne ko mala'iku? Wa inna ma kanu basharan, ku sani duk annabawa mutane ne. Wa zalika min tamami ni'matillahi ala khalqihi, wannan yana daga cikin cikan ni'ima ga bayi da Allah yayi, ya aiko maka wanda zaka iya fahimtarsa, wanda zaka iya gane maganarsa, wanda zaka iya yin koyi da shi. To sannan kaga annabawa suna cin abinci tare da cewa suna da ladubban cin abinci saɓanin na mutane.
Na.
Ba sa ci cin da zai cika ciki, cin da zai cutar, ba sa yin irin wannan cin. Annabawa in za su ci abinci akwai irin zaman da suke yi, akwai yadda suke cin abincin, ‘yan yatsun da suke cin abincin da shi, akwai yadda suke kasa cikinsu wajen cin abincin, ba irin cin abinci namu suke yi ba.
Na.
To da haka sai mu koma mu kwaikwayi irin yadda annabawa suke cin abinci, da haka ne zai sa cin abincinmu sai ya zama ibada. Amma in ba haka ba kawai dan ka ci abinci Allah ba zai baka lada ba. Domin cin abinci in tsagwaron cin abinci ne kawai ordinary, to wannan babu lada a cikinsa, al'ada ce. Shi yasa za mu ga musulmi na yi, kafiri na yi, ba ma guje ma na yi. Amma bambancin cin abincin musulmi da cin abincin kafiri da na ba ma guje, shi musulmi akwai ladubba da ka'idoji da aka koya masa wajen cin abinci.
Na.
Manzo Allah ya ce sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. In zaka ci abinci kai bismillah, ka ci da dama kuma ka ci gabanka. To in ka kiyaye waɗannan ka'idojin, cin abincinka ya zama ibada, lada Allah zai baka. Sannan ka ci halal, kar ka ci haram. Sannan halal ɗin ma ga irin ka'idar da zaka ci, kar ka cika cikinka ya zama sama da buƙata. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma mala abnu adama wi'an sharrun min batnihi. Dan adam bai taba cika wata jaka ba da ta zai mai masa sharri sama da cikinsa. Yakfi ibn adama luqaymatun yuqimna sulbahu, ya ishi dan adam wasu lomomi da za su dan tashi komadarsa. Sai manzo Allah ya ce idan ya kasance ba makawa sai ka ci abinci da yawa, to ka kasa cikinka uku, fa sulusul li ta'amihi wa sulusul li sharabihi wa sulusul li nafasihi. Kaso ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya na numfashi. To kaga duk irin waɗannan ladubba ne na cin abinci wanda in muka kwaikwayi annabawa cikin wannan shine za mu samu lada. Amma kawai dan ka ci miyar taushe ba lada, dan ka ci burabusko ba lada, dan ka sha kunun tsamiya da alala ko da ƙosai ba lada. Amma yanayin da ka bi wajen cin abincin ka yi koyi da annabinka, to wannan shine lada. Da haka annaba suna cin abinci. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'am illa innahum la ya'kuluna at'am, lalle suna cin abinci. To sannan wa ma kanu khalidin, annaba ba sa dawwama. Yadda kowa ya zo duniya ya tafi, haka annaba suke zuwa suna tafiya. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Sai Allah ya ce me thumma sadaqnahumul wa'ada. To sannan mun gasgata wa annabawa alƙawari na cewa za mu taimake.